تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Bihi ajma'in. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina tambayoyin? To bismillah. Ko wannan ne?
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, wato mutane na da fahimci tambayoyin ba ma tunda ba ma da wato wurin fara da wannan. Ya ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Don Allah menene hukuncin kiɗa da waƙa a addinin musulunci?
Kiɗa da waƙa shari'ar musulunci bata amince da su ba, sai in waƙa ko waƙen da a ciki akwai kwarzanta musulunci, akwai ɗaga ma'anawiyya irin ta musulmi, akwai rusa fasadi, akwai kawar da ɓanna da bid'a, akwai ɗaga sunna da mutunci da muruwa da kamala da abin da kama da haka. Kuma ya zamanto babu kaɗe-kaɗe irin na cashewa na wargi ciki. A taƙaice sai ka ce irin su waƙe ko kuma abin da a iya kau da kai gabarinsa, irin waƙe-waƙe misali irin na Hausa wanda za ka iske cike suke da ainihin hikimomi wanda kana da irin su mawaƙan Hausa na baya na da, za ka ji hikima ce da kwarzanta jaruntaka da sarauta misali. Amma duk waƙan da za ta halatta maka haram, wani ce da kai ainihin misali a sha ruwa ba laifi ba ne, kaga ai ƙarar giya yake nufi, domin duk mai hankali san me yake ire-iren waɗannan kai ma ka sani. Ballanta na waƙe-waƙe na zamani wanda fasikanci ne ke ciki kawai, yara ƙanana 'yan mata suna waƙe-waƙe, kowa na gasa, kuma duniya ake wa abun, kuma kwaikwayon al'ada ce irin ta waɗanda suke ba musulmi ba. Wannan bayan za ka halatta wannan, saboda ka sai mutum ya mai da hankali, ka shagala da karatun Ƙur'ani da sauraron karatun Ƙur'ani daga muryoyi masu albarka sun fi maka waccan murya wanda shaidanci ya fi yawa a cikinsa. Allah ya samu dace mana muwafaqa.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. A karatunmu na kwanakin baya ka ce tsakanin tafiya tsakanin sama da ƙasa ya kai shekara 500. To tambaya ta ana ita ce malam, misalin tafiyar mota ce ko ta ƙasa ko kuwa ta jirgin sama?
Da farko dai wannan magana in kuka lura ai ko na jefo tambayar. Kun tuna? Tambayar ku na yi, cikin ku ne wani ce eh shekara 500. Ni na bijiro da tambaya ne, kuma na yi tambaya ne daga fahimtar masana kimiyya mai suka ce. Ku ka ba da amsa, da haka wanda ya ba da amsa sai mu tambaye ka da Allah mota ake nufi ko jirgi ko ƙasa ko tafiyar doki da sauransu. Wannan bayani ne na masana kimiyya kawai, yana iya kasancewa haka ne a iya samun gyara. To a ji wannan tafiyar mota ne ko ƙasa, domin tambayar muhimmiya ce ai. In dai ka ce 500, to tafiyar mota ko jirgi ko rocket ko gwargwadon sauri irin na zuciya, Allahu alam ban sani ba. Kawai dai abin da su masana kimiyya suka faɗa kenan, Allahu alam. Kuma ina jin sanin wannan me zai ƙara ka, me zai ƙare ka cikin addininka, me zai ƙare ka wajen sanin farilla ko sunna, wannan wani fa'ida ne kawai. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum malam. Wannan ya ce da tambayoyi guda biyu. Tambayarsa ta farko ita cewa take menene hukuncin wanda ya haramta wa kansa cin sadaka kuma yana kafa hujjar cewa wai shi ya wadatu da abin da zai yi bukatunsa da su?
A'a, wadatuwa daban, maganar cewa domin abin da tambayar ta ce ya haramta ma kansa. To kalmar haramtawa kalma ce mai nauyin gaske.
Amma sai ce ya haramta ma kansa cin sadaka ne saboda ya wadatu. Waɗannan abubuwa ne guda biyu da suke da bambanci. In kana jin ka wadatu daga cin sadaka, shikenan ka ce a bana buƙata ne, amma ba magana haramtawa ba. Kai asuwa da zaka haramta ma kanka? Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama baya cin sadaka da shi da iyalansa. Kar ka buɗe ƙofar kai kanka gidan da yake ba naka ba. Kawai dai a ni bana karɓar sadaka saboda akwai waɗanda suka fi ni buƙata a kai su. Ni ina ganin in an bani an ƙara ma barna dawaki ne. Ai kun gane Hausar, ba wai na ce haramun ba ne, zai fi kyau in kai haka. Amma ka ce ai na haramta ma kaina, Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib. Saboda haka baya cin sadaka saboda ka wadata, ba kuma sai ka fito kana ai na fi dan sai buɗe ƙofar girman kai da jiji da kai. Saboda haka wannan kalmar ba ma son ta, ya haramta ma kanshi, domin ba kake haramtawa ba kake halattawa ba. Na'am, baka ci saboda akwai wanda suka fi ni buƙata. In so samu ne ma in ka karɓa baki alaikum kai ma wanda ke buƙata, ba sai ka fito ka yi boro koko da toro koko da koboro boro cewa ai ni na fi ƙarfin cin sadaka ba. Allah baya son girman kai. Allah ya sa mun fahimci amsar da kyau, kuma wallahu ta'ala a'ala wa a'lam.
Sai tambayarsa ta biyu, inda yake cewa mutum ne bai samu sallar jam'i ba, wato kamar ta isha, sai ya zo masallaci ya tarar ana sallar tarawihi. Malam, zai iya bin su a matsayin sallar farilla?
Kwarai da gaske ya halatta. Idan baka samu lisha ba ka zo ka iske ana sallar tarawih, ka bi su. In sun yi raka'a biyu sun sallame, ka tashi ka kammala. Iya halatta. Dalili da yawanci malamai ke kafa hujja da shi wanda a kansa muke shine hadithin Mu'adh bin Jabal, cewa Mu'adh, Allah ya kara masa yadda, yakan yi sallar lisha tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma koma unguwarsa a Madina ya kuma sake jan mutane sallah, suna jiran shi. Kaga ana sallar lisha guda biyu ne? To ko kai aka tambaye ka wacce kake so Allah ya rubuta masa, wanda ya da Annabi ko wanda ya je ja mutane? Ai ba sai an faɗa ba ai. To ashe kenan sai suka ce to wanda ya da Annabi ita ce sallar lisha ɗin ta farilla, ta biyun kai tsaye nafila ce. In ko nafila ce, su da suka bi shi nafila suke yi kenan. Kaga masu farilla sun bi mai nafila, kuma zamanin Annabi ne aka yi abin nan, bai ce ba daidai ba ne. Ashe shuruɗinsa ya tabbatar da haka kenan. So da wannan hujja mai kyau, mai ƙarfi, mai azanci, mai hikima, na'am ya halatta. Sai dai idan mutum zai rikice ya kasa gane abin ya damalmale, to abu abin sannu sannu. Amma nan ta magana halacci ne, ya halatta mutum ya ka ɗauki Ƙur'ani a wurin ba haka. Barakallahu fikum.
Wannan ya ce assalamu alaikum, ina fata malam ya sha ruwa lafiya. Mutum ne yake tilawar Alkur'ani mai girma, sai ya zo wajen da ake sujada tilawa, a lokacin kuma bai da alwala. Shin zai iya yin sujadan ko kuwa sai ya ja yi alwala?
To wato ma'abota ilimi, Allah ya rahamshe su, abin da suka ce shine ba sharaɗi ba ne sujudar tilawa sai ke alwala, ba sharaɗi ba ne. Ba a sharɗanta tsarki. Misali, idan kana karatun Ƙur'ani ba ka da alwala, amma dai ka san ba ka da janaba ko ba ta da jinin haila ko jinin biki, akwai dai tsarki wanda yake ɗan ƙarami, to sai ka zo inda ya kamata ka yi sujuda, to za ka yi wannan sujuda. Wato cewa sai kana da alwala ba dole ba ne. Wannan ita ce maganar da ta fi mana kyau bisa fatawar Sheikhin Malami, wato Ibn Baz, Allah ji malan, a cikin Majmu'u Fatawa wa Maqalat Ibn Baz, mujalladi na 11, shafi na ainihin wato 400 da wato ainihin shida. Wannan magana ce mai kyan gaske, kuma saboda haka amsar da yake nan, ba sharaɗi ba ne sai an yi alwala kafin a yi sujudar tilawa. Kamar sujudar godiya ne. Ibn Hazm shi ma yana cewa idan wani abu mai faranta maka rai ya same ka, to sai ka faɗi za ka yi sujuda, to baka buƙata sai kai alwala. Da haka sujudar tilawa ba lalle ba ne sai da alwala. Kuma a sani ita wannan sujuda ba a mata sallama, ba a yi mata ainihin kabbara wajen ɗagowa a cikin zance mafi kyau na malamai.
Kawai dai abin da za ka yi, za ka yi kabbara lokacin da za ka yi sujudar, ba mata sallama ba kuma Allahu akbar lokacin tasowa. Da fata an gane. Idan kana karatun Ƙur'ani sai ka zo wurin sujuda, kawai sai ka ce Allahu akbar, khalas. Idan ka miƙe ba kabbara kuma ba sallama, sai ka ci gaba da karatunka. Amma in dai sujudar tilawa a cikin sallah ne, to na ba sai an gaya maka ba, dole sai da alwala, amma ba dan sujuda ba ne, sai dan me ita kanta sallah ɗin. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Sannan kuma a shikenan na faɗi za a yi sujuda lokacin kabbara lokacin da za a yi sujudar. Sannan ƙari ko da baka tambaye ni ba amma nafila ce, idan mutum ya yi sujuda irin ta tilawa akwai addu'a ne? Eh, akwai addu'a wanda Imam Muslim ya rawaito a cikin Sahih Muslim, hadithi mai lamba 290. Mutum zai ce Allahumma laka sajadtu. Ana so mutum ya haddace wannan da ire-irenta. Misali, babu laifi ka ce Allahumma laka sajadtu, ya Allah kai nema wannan sujudar, wa bika amantu, Allah na yi imani da kai, wa laka aslamtu, na miƙa al'amari na gaba ɗaya gare ka, sajada wajhi lillazi khalaqahu, fuskata ta yi sujuda ga sarkin nan da ya halicci fuskar. Da fata an gane ko? Wa sawwarahu, ya kuma suranta fuskar, wa shaqqa sam'ahu, wanda ya tsaga wa fuskar kunninta ko kuma ka ce ji, wa basarahu, wanda kuma ya ƙago ganin fuskar, saboda da ji da gani duk aina suke? A cikin fuska suke. Sannan zaka faɗa bi haulihi wa quwwatihi, da iyawarsa da kuma ƙarfinsa. Sannan kuma tabarakallahu ahsanul khaliqin. Idan ka karanta wannan addu'a a cikin sujudar tilawa yayi kuma ka kyauta. Allah ya samu dace. Wannan ita ce ainihin wato amsar wannan tambaya. Allah ya mana muwafaqa.
Wannan ya ce assalamu alaikum. Malam, kalmar radiyallahu anhu akan washi cancanta a faɗa?
Radiyallahu anhu na nufin Allah ya yarda da shi, haka ne? Wannan kalma idan ka kalli nassoshi na shari'a sai ka iske cewa kalmar za a keɓe ta ne ga waɗanda Allah da kanshi ya yarda da su, don kar ka shishigi. To su waye kuwa? Sahabbai ne. Misali, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu wa a'adda lahum. To kenan kaga ya ce wasabiquna al-awwaluna, sojojin musulunci na farkon nan, dan kar ka ɗauka ma ana nufin wasu ne, sai ce minal muhajirin wal ansar, daga waɗanda suka yi hijira, kaga ba mu ba ne, da kuma lansarawa mutanen Madina. To sai Allah ce ya yarda da su. Ya kuma ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajarati fa'alima fi qulubihim. Lalle Allah ya yarda da mu'mini lokacin da suke maka, kaga da sahabbai ake nufi. To Ahlus sunna Allah ƙara musu albarka, Allah sa mu cikin su, saboda su kaffa kaffa don gudun shishigi, sai suka ce to waɗanda Allah da kanshi ya faɗa mun tsaya a wurin, wanda duk bai kira su ba ba za mu shishigi ba, amma za mu ce rahimahullah. Wannan ya fi kyau da ka kawo wani abu a zamanin yau ka ce shi ma haka ne. Allah bai faɗa ba, kuma Allah ya hana shishigi, wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu man ittaqa. Amma ita at-taraddi, cewa radiyallahu anhu a matsayin manhaji, to ba a gaya ma kowa sai sahabbai. Amma a matsayin addu'a, na ce Allah ya da kai, ba laifi ba ne. A matsayin addu'a kana iya ma ɗan uwanka ma ka ce Allahumma arda anna, Allah ka yarda da mu, ba laifi ba ne. Amma a matsayin manhaji, ma'anan manhaji waɗanda suwaye in aka kira su za a faɗi bisa la'akari da Ƙur'ani, ka san sahabbai ne, ba wasu ba ne. Kuma wanda ya riƙe wannan ai ya huta, ai ba ruwanka da shishigi a manhaji gashi. Amma du'a'an ya halatta ka gaya ma duk wanda ya kamata ka gaya mai. Allah ya sa mun gane, wallahu ta'ala a'lam wa bihi at-tawfiq.
Wannan ya ce don Allah malam, na kasance mai gidana yakan aike ni in so masa wani abu, kuma yakan gaya min ainihin kuɗin abin da zan so masa. To ni kuma in na je sai in nemi a min ragi.
Ku tambaya ta nan mala ita ce, in aka yi min ragin nan na kashe kuɗin, to ina da laifi?
Da Allah yaran nan da ke surutu ku hana su, waɗanda ke can baya a daina surutu da Allah, masallaci ne. Allah ya muku albarka, barakallahu fikum. Maganar cewa mai gidanka ya aike ka ko ya aike ka, sannan kuma ya zamanto idan ka je sai ka nemi ragi, ko ya halatta? Eh kuma a'a. Me yasa na ce eh? Idan akwai yarjejeniya, to yallaɓai ka aike ni in je kasuwa, ka ce in je in sayo maka waya, misali waya, kuma kai ka ce wayan nan kuɗinta 20,000 ne. Tana iya yiwa in je in ga abokina har ka kenan in nemi ragi, na samu ragin nawa ne, ya ce babu komai, ni ne 20,000 ne, in ka ga dama ka je ka sayo ma 10,000, babu, ba na bukatun 10,000 nan. Kaga eh kenan. Wannan ya fi kwantar da hankali ko? A'a kuwa, idan babu irin wannan yarjejeniyar, shi ya ce 10,000 kawai ka dubu abin nan ka je ka saya dubu, kila ma ka haɗa baki da wani. To saboda gudun wannan shubhar, ko kila ma ya ce da kai nawa ne, ashe ka haɗa baki da wani, da Allah ka sai da min 10,000, 5,000, sai mutum ya gaya wa mai gidansa ai 20,000 ne. Zai yiwu a irin wannan zamani da kuɗi ma mai zukatanmu. To saboda ka toshe ƙofar wannan fitinar, in ba ku yi da shi ba, to mafi alkhairi in ka samu rage ka ce to ka ce dubu kaza ne amma na samu rage, ga ragowar kuɗinka. Don Allah wanne ya fi tsafta? Ka dawo da ragowar kuɗin ya fi tsafta, ya fi kyau, ya fi daɗi. Saboda haka ka yi a'a, mafi kyau ka dawo da wani ragon kuɗin. Na sha ba da wani misali. Yanzu misali idan ma'aikatar ilimi a jihar Kaduna ta ce kai ma'aikacin education ne, zo ka je Lagos za a yi taro. Saboda haka ma'aikatar ilimi ta baka kuɗin jirgi daga Kaduna zuwa Lagos. Kuɗin jirgi gashi wannan, ka hau jirgi tafiya da dawowa, ga kuɗin hotel, ga kuɗin abinci, ga kuɗin zirga-zirga a cikin gari. Da ka tashi zuwa Lagos sai ka bi mota. Kuɗin me aka baka? Kuma kana sauka Lagos abokin kai ce kai manta da hotel, zo ga gida, abinci gashi nan sai ka ture mota, hawo ka je gun taro. Kuma ka je gun taron yanda ya kamata, ba abin da ka rage. To da Allah in ka dawo Kaduna, ka dawo da kuɗi ko? Ka dawo da kuɗi? Ka ci ko sun halatta? Ina nufin ka ci ya halatta ko ka maida ma ma'aikatar ilimi? Tsakaninmu da Allah. Ai misali ne, ai misali. Wani ya ce a malam, ai an aike ni in yi aiki kuma na yi aikin. Taro ne kuma na je. Ai wannan kuɗina ne halak malak, in ji larabcin Bahaushe, wai halak malak. Wani kuma ya ce a'a, mafi alkhairi mai da musu kuɗin, domin akwai yiwuwar tunda mota ka bi wani ya ce a mutum mai matsayi irin naka amma aka bari kana hawa mota sun zalunce ka, to kaga su ma nan ka zalunce su, ko ba zai yiwu ba? Su sun baka kuɗin jirgi ka hau mota, kila a zage su kuma ka zalunce su misali. A taƙaice irin wannan misali na da yawa, tunda dai ka tafi don aiki ne kuma ka yi wannan, ganin babu laifi kawai. Amma muna ganin saboda tsintseni da toshe makofin shaɗan ƙofa, al'aula, sukan ce al'aula, akwai abin da suke kira tarkul aula. To kuma tarkul aula laisa huwal aula, ka tafi zuwa ga abin da ya fi the best. Ko kai kana neman Allah ya baka mafi kyau ne a lahira ko, to kai ma kai mafi kyau, tare da yana da wahala ƙwarai. So wannan shine wannan misali, in dai an fahimci wannan to an fahimci wancan amsar kenan. Tambaya ta gaba.
Wannan ya ce don Allah mala a ba mu tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam.
Ai wannan tambayar ce, tambayar jiya an yi tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam. Ku yi haƙuri sai an ɗan ƙara, ba na so in yi magana shar kawai, ku bari daga baya. Tarihin Annabi Ibrahim da tarihin Imam al-Bukhari da Muslim za mu yi daga baya, ku yi haƙuri, wannan zai zo daga baya.
Wannan kuma ya ce, nakan ji wasu malamai idan sun ambaci sauran annabawa sukan ce sallallahu alaihi wasallam, shin ko haka ya inganta?
Ita kalmar sallallahu alaihi wasallam kalma ce ta ainihin roƙon salati da aminci ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk musulmi da an ce Annabi Muhammad yakan ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine fi shahara da wannan, dan shine shugaban annabawa gaba ɗaya, shugaban bayi Muhammad jikan Adnan dan Thuwaiba. To amma wannan baya haramta idan ka ce Annabi Ibrahim ka ce sallallahu alaihi wasallam, annabi ne babba, bai ba shi matsayi kuma irin na manzon Allah, dan shine shugaban su sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka a taƙaice ya halatta idan ka kira wani annabi idan ka ce sallallahu alaihi wasallam, illa iyaka abin da aka fi sani a wannan al'umma ta Muhammadiyya manzon Allah ake nufi. Yanzu misali in nace da ku annabi ya ce, wani annabin ake nufi? Na'am, domin shine sahibu zaman sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? In ba shi kake nufi ba sai ka faɗi suna annabi wani, amma da zaran ka ce annabi ya ce, to ana nufin manzon Allah ne automatikiyan, automatically, ba a nufin wani idan ba shi ba. So kamar haka ne. Saboda haka idan ka kira wani annabi kai masa wannan gaisuwar yayi, to sai dai ba shi ba ne mafi shahara, amma dan ka kore haramci babu haramci dan kai haka. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Sai wannan ya ce yana roƙon malam da 'yan uwa musulmi da taya shi addu'a kan ya riƙa ɗaukar kansa, ya riƙa ɗaukar karatu ko yana kiyaye shi.
To Allah ka ba mu wannan gaba ɗaya, riƙe karatu da fahimta da kuma aiki da shi. Allah ka sa mu dace.
Daga ƙarshe kuma wannan yake cewa ni maraya ne, na gama karatu a matakin farko. Wallahi malam na daɗe ina ta neman aiki amma ban samu ba. Don Allah malam da sauran 'yan uwa musulmi ku sa ni a cikin addu'a.
To ina roƙon Allah cikin albarkacin sunayensa kyawawa da sifofinsa masu tsarki, ɗan uwa musulmi ya baka aiki mai kyau, aiki wanda za ka riƙe kanka, kila ka riƙe ma iyaye in suna raye da waɗanda suke rataye da kai. Haka kuma ina roƙon Allah cikin rahamarsa, muna tawassuli da wannan lokaci, wannan ibada ta mai albarka, ya biya mana bukatunmu na alkhairi, abin da muke jin tsoro Allah ya ajiye mana. Akwai tambayar da ban ji ka ambace ta ba, amma ina ganin tana da muhimmanci. Nan akwai wanda ya yi maganar an ce wato shin da gaske ne in dai mutum ya shiga wuta in yana da imani zai dawama? Akwai tambaya mai kama da haka, ba ka wata nan ba ko? To shikenan zan barta inda lokaci kila mu amsa ta a ƙarshe don da hujjoji abin da malaman suna suka faɗa a kai, ko kuma ta kasance amsar mu ta farko gobe da yardan Allah. Za mu tashi suratu, ko in ce muna cikin suratu me? Yawwa, amma kafin haka akwai wani bawan Allah dattijo mahaddacin Ƙur'ani gangaren ɗazu min waya cewa malam na ji tafsirinka da asubahi lokacin da ka ambaci cewa Annabi Musa Allah ya ambace shi a Ƙur'ani sau 160. Sai ce a ai 136 ne. Na ce a ramma Allah ya saka ma da alkhairi, ni ma abin da nake ta faɗa kenan. Jiyan ma da na faɗa tuntuɓen harshe ne, gaskiya ne. Saboda haka na yi godiya ƙwarai ga Alaramma ɗan yaryasa a ikare yake. To haka muke so, babu wanda ke da kane kane a karatu, babu shi. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. A har kullum muna buƙatar tsokaci. Shi yasa daga cikin malaman ƙasar nan ta mai albarka, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, masha Allah, yana daga cikin waɗanda suka karantar da mu irin wannan ɗabi'a. Kafin malai bar duniya ya sha faɗa, duk wanda ya ga kuskure ko a cikin karatunsa ko gaya min, la ilaha illallah, wannan ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka ƙwarai da gaske ina ƙara jaddadawa a rama ɗan yasa wannan tsokacin kaji abin da ni ma nake faɗa kenan sau 136 ne, amma kuma daɗinta shine kaga da ya ji kuskure ai bai ƙyale ba, haka ya kamata. To Allah ka datar da mu gaba ɗaya. Za mu tashi ne aya ta ainihin nawa? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين.
Har yanzu muna magana akan annabin Allah Ibrahim. Jiya mun dan matsa da wannan baya kaɗan. Yawwa. Jiya mun ɗauko bayani kan annabin Allah Nuh. Nuh da suna Nuh, Nuh so 33 Allah kira shi a Ƙur'ani. Banda inda ya zo da fataha Nuhan, Nuh kawai. To, mun riga mun wuce wannan. An koro jawabi har an zo kan annabin Allah Ibrahim Khalilur Rahman. Allah ta'ala ke cewa, fa'aradu bihi kaidan faja'alnahum lasfalin, ko? Sai suka yi nufin su yi masa kaidi. Ko Bahaushe kan ce kaidi. Kaidi shine mai makirci, mugunta, sharri. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Allah ce arna suna yin makirci, ni kuma ina rugurguza makircin nasu. Saboda haka lokacin da annabin Allah Ibrahim sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu wannan magana, sai suka yi nufin yi masa kaidi, amma faja'alnahumul asfalin, sai muka sanya su mafiya wato ƙasƙantuwa. Domin al'asfal af'alu taf'il ne, zaka ce safil, safil, asfal, aliyun, aliyun, a'la, rafi', rafi', Arfa. Haka ne? Al'asfalin muka sanya su ƙasan ƙasa ƙasa a wulakance. Wani wuri al'akhsarin ko? To haka muka yi musu. Aya ta gaba Allah ta'ala ce me?
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. وقال sai ya ce. من القائل؟ من القائل؟ Wa ya faɗa? Inda za a tambaye ku a ce, a to ai Allah bai ce wa qala Ibrahim ba, ta ina muka san Annabi Ibrahim ne ya faɗi haka? Sai mu ce domin maganar a kansa ne, saboda siyaƙi, context. An gane ko? Akwai text, akwai context. Text goes with the context. Siyaƙi, menene siyaƙi? Maƙyangyamar zance. Maƙyangyamar zancen na mirginawa ne akan karan ɗorin Annabi Ibrahim na bayani. Saboda haka nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce me? Wa qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Sai ce ni zan tafi zuwa ga Ubangiji na, zai shiryar da ni. Masana tarihi da kuma geography na cewa wannan abin ya faru ne a yankin da ake kira Chaldees ko kuma wato Alkaldan, yankin tsohuwar Iraq da ake kira Mesopotamia. A lokacin sai bar wannan yanki ya tafi ainihin bilad Sham. Araftum? Shine wa qala inni dhahibun ila rabbi sayahdi, zai shiryar da ni. Na'am.
رب هب لي من الصالحين.
Rabbi habli min as-salihin. Sai ce ya Allah, habli. Kalmar hab, na'am, cikin kuwa zai bani fi'ili madi na hab? Wahaba. Jamil. Wahaba yayi baiwa. To menene fi'ili mudari'i na wahaba? Na'am? Yahibu. Ba daidai ba ne. Allah ya ce yahabu, hukun ce yahibu. Ya ce yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, bai ce yahibu ba. Ashe wahaba fi'ili madi ne wawi, mudari'insa bil ya'i, wahaba yahabu. Ko ba haka ba? Sai Annabi Ibrahim ya ce rabbi habli. Hab wani irin fi'ili ne? Fi'il al'amr ne a lugha, amma saboda yin ladabi Duk fi'ili in na umarni ne dangane da Ubangiji, karkace fi'ilul amr, saboda shi fi'il amr suka ce shine fi'ilin da ke nuna maka neman a yi wani abu saboda kana sama da wanda kace da shi. Huwa talabul itiyani bi shay ala wajhi listi'la. Idan ka ce da ɗanka idhhab, wannan ana kiransa fi'ilul amr. Ka ce yayi wani abu dan kana sama da shi. Da Allah ku ji da kyau abin da suka fassara fi'il amr. Huwa talabul itiyani bi shay ala wajhi isti'la. Ka bukaci a yi wani abu domin kai da ka ce a yin kai ne sama. To idan ka ce da Ubangiji Allah ka yi kaza, a harshe za a ce fi'il amr ne, amma kai ka isa ka umarci Allah kenan? To da haka saboda ladabi da kirki na malamai sai suka ce wannan kar a kira shi fi'il amr, a kira shi fi'il du'a, fi'ilin addu'a, ko kuma fi'il talab ko fi'il iltimas, ta'adduban ma Allah rabbil alamin, saboda yin ladabi. Idan ka ce da matarka itbakhi li ta'am, dafa min abinci, wannan umarni ne dan kai ne sama da ita. Amma inda ɗanka zai ce baba sayo min keke, ai cewa ya sayo, ba za ka ce fil amr ba ne. A lugha fil amr ne, amma a reality na rayuwa ba shi zai baka umarni ba, sai ka ce wannan fi'ilu talab ko iltimas. To idan ma mutum kenan kai wannan ladabi, me zaka ci game da Ubangiji Allah ta'ala? A haqqu an nakuna yani muta'addibin, ko kuma yani al'udaba ko muta'addibin ma'ahu, mu kasance masu ladabi game da Ubangiji azza wa jal. Ina fata kun fahimci bayan da kyau ko? Rabbi, ya Ubangiji, habli, kai min baiwa, min salihin, daga 'ya'ya na gari. Ashe kenan samun ɗa baiwa ne ko? Domin ya ce ya habu liman ya sha'u inathan wa ya habu liman ya sha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Sai ce Allah yana baiwar ya mace ga wanda yake so. Kenan haihuwa ashe baiwa ce, ko ba haka ba? Domin gashi ya ce habli, Allah kai min baiwa. Kuma Annabi Zakariya ya ce fa habli min ladunka waliya. Ashe kenan samun haihuwa baiwa ce, yan uwa musulmi. Allah ka bamu mai amfani. Saboda haka sai ce rabbi habli min salihin, kuma da ya ce kai min baiwa din, sai da ya fayyace wace irin baiwa yake so. Ka bani ‘ya'ya daga cikin salihai. Ashe wannan kaga ladabi ne. In ka tashi neman haihuwa, kar ka ce wallahi Ubangiji na daɗe ban samu haihuwa, ni kowane iri ma ka bani. In aka baka ɓarawo fa, a'udhu billah. In aka baka ƴar gagara fa, a'udhu billah. Ashe sai ka ce rabbi habli min salihin. Araftum? Allah ka yi min baiwan ‘ya'ya waɗanda suke salihai. Saboda haka Annabi Ibrahim sai roki Allah ya bar wannan garin nashi, tunda sun kafirce sun ki, ya tafi ya bar su. Dan ya ce zan tafi zuwa ga Ubangiji na. Allahu akbar. Ka ɗauka kana tare da shi, ga can ya bar dangi, ya bar ƙasa, ya kama ya tafi, saboda wa ardullahi wasi'a. Idan nan ka takura baka samu damar ibada ba, khalas, ka bar su ka je wani wuri, ƙasar Allah mai lwa ce. Saboda haka ya bar yankin Mesopotamia, aka ce sai tafi yankin Palestine, inda a nan ne ma ya sami Nana Hajara, aka bashi a matsayin kuyanga. Araftun? A lokacin ne ya tafi da matarsa Sara, abin da ya faru ya faru na wannan mummunan sarki, mugun sarki da ya so ya taɓa ta, kuma hukuncin Allah ya tabbata. Rabbi habli min salihin, an amsa masa. Ga ainihin aya ta gaba.
فبشرناه بغلام حليم.
Fabashsharnahu bi ghulamin halim. Akwai 'ya'ya guda biyu, akwai gulamin alim, suka ce Ishaq, akwai gulamin halim, annabi wa Isma'il. Fa, kalmar fa, wannan fa guje suna kiranta fa'u mai fa'u taqib ko fa'u sabab. Duk ni ina ganin duk ya halatta ma ka ce ta'aqibiyya ne. Yani a dalilin wannan addu'ar fa kamar ka ce consequently, saboda haka sai muka amsa masa, shine fa basharnahu, ko ka ce ta'aqibiyya ce, wato subsequently, abin da ya biyo baya sai muka bashi.
Amma kansa ka ce yayi addu'a Allah ya amsa, yani li sababi du'a'ihi fa sai muka amsa masa. Fa basharnahu, na damirin fa'ili ne, hu damirin maf'ul marfu sadda masadda an-nasab saboda maf'ul, ai fa basharna Ibrahima kenan ko, sai muka yi masa bishara. Mecece bishara ya jama'a? Duk wanda ya ce da kai ina maka bishara, farin ciki ne ko bakin ciki? Ha, shi ne Bahaushe kan ce albishirinka, kai kuma sai ka ce me? Goro marsa kuwa. Ka ce goro marsa, wato abu mai kyau zai zo kenan. Sai a ce ka ci jarabawa, ai yarinyar nan dai an baka, sai dariya sai murna, ba haka ba ne? To kaga yani sai Allah ta'ala ce fa basharnahu bi ghulamin halim, sai muka yi masa bishara bi ghulamin. Ka duba sai ya nakkara ghulam lidilala ala izamil ghulam, sai muka yi masa bishara da wani irin yaro, subhanallah, halimin, mai haƙuri. Allahu akbar, shine Ismail. Za a gaya mana haƙurin tunda an ce zan yanka ka kuma yi haƙuri, ko ba haka ba? Allah ce sai muka yi masa bishara da wani yaro wanda yake mai haƙuri. Kenan bi gulamin, bi gulam aljar wal majrur, wal majrur mawsuf, wasifa halim, wasifa dauman wa abada tabi'a lil mawsuf, ko ba haka ba ne? Sai muka yi masa bishara da wani yaro mai haƙurin gaske. Shine wa? Nabi Ismail. Nabi Ismail, domin Allah ya nuna mana haƙurinsa da alƙawarinsa a wata aya. Wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Sadiqal wa'di mai gaskiyar alƙawari ne. Za mu ji alƙawarin a nan suratu al-Yaqatin ko suratu Safat, wanda Allah ya bayaninta a cikin suratu Maryam. Fa basharnahu bi ghulamin halim, sai Allah ta'ala ce me?
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أيايندا ألوتن دا ألوكتشندا بلغ ɗan ya kai, ha gani balaga ma'ahu sa'i, ya kai lokacin da zai iya tafiya yana bin sagon aiki. Kasan ɗa yakan shiga zuciyar iyaye, amma lokacin da aka ce ɗanka yana bin ka dugur-dugur inda za ka yi tafi, sai ga ya fi shiga zuciyarka kuma lokacin. Haka ne? Lokacin da yake tare da uwa tana ba shi nono, na'am, za ka so shi, ka ɗauke shi, ka tsotse shi, ka yi waye da sauransu. Amma lokacin da baba zan bi ka masallaci, zan bi ka, yani balaga ma'ahu sa'i, yakan shiga zuciya deeper. To lokacin da shi ɗan kaga falamma balaga, ina fa'ilin? Sai ka ce alfa'ilu mustatir, mustatir, an ɓoye fa'ilin, taqdiruhu huwa. Shi dai wannan ɗaɗin lokacin da ya kai jallin ya fara kai kawo ko aiki tare da mahaifinsa, ƙala sai ya ce, nan wane ne ya ce? Madalla. Sai Annabi Ibrahim sai ce, ya bunayya, ya harafin kira ne, ya harfin nida mabni ala sukun sadda masaddar raf bidalil, ko kuma wato taqdirinsa ai ad'uka ne, ya ai ad'uk, ya bunai, ya kai ɗan ƙaramin ɗana. Me yasa bai ce yabni ba? Ya bunayya, ya yi tasghiri ko ya saghara. Yana daga cikin ma'anonin tasghiri akwai abin da suke kira a tasghir littalmih, littamlih yani.
Saboda jin daɗi. Akan yi tasgiri saboda ƙasƙantarwa, ya fuwaisiq, ko kuma saboda wulakantarwa, a full. An gane ko da dai wannan tarhimi ne. Ya bunai, ya kai ɗan ƙaramin ɗana. Nan waye ke wannan kira ne? Annabi Ibrahim ne ke kiran ɗansa Annabi Ismail, ya ce ya kai ɗan ɗana. Kaga mu yawanci a Hausa ba mu da ɗabi'ar kiran 'ya'yanmu ka ce ya bunai, ko muna yi? Yawanci ba mai ka cire ɗanka ya bunai ko ‘yarka ya bunai yati. Yawanci dai ka bar mu da zara ido da faɗa da rikici, in ba a yi sa'a ba da ashar. Allah ya kiyaye tsare mu. Ba daidai ba ne ka so ɗanka ba so na shagwabatarwa. Kuma babbar alama kana son ɗa ko kina son ɗanki, nuna masa Allah, nuna masa girman Allah, ya ga ɓacin ranku in ya saba wa Allah. In bai sallah ba ya ga malam kamar duniya za ta tashi, ce eh to Allah ba abun wasa ba ne. In ma ka bar duniya ka bar yaro da irin wannan guzuri, ka kare masa gata. Amma inda za ka tara masa kuɗin Bill Gates ko Rockefeller ba tsoron Allah, shirme ne wallahi, kuɗin zai kare. Eh wallah, Allah ka taimake mu wajen tarbiyya. Ya bunai, sai ce ya kai ɗana, inni ara fil manami anni azbahuka. To zo ka ji, ni na gani cikin barci ina yanka ka. To kuma kun san mafarkin annabawa gaskiya ne, ko ba haka ba? Saboda haka sai kira Annabi Ismail, ce to ka gani fa an ce da ni in yanka ka. Imani na daɗin ya san tun da baban shi annabi ne, wannan mafarkin ba na wasa ba ne. Amma sai ce fanzur ma za tara, amma me ra'ayinka? Ha, yana shakka ne? Suka ce a'a, kawai ya san zai ji abin da yake so daga bakin ɗan, dan ya jin nema kawai tambaye shi yaya me kace? Kuma ilai kuwa ta bakin Bahaushe baki ya boka, kar magana ne fa kawai. Sai ya ji abin da yake so ɗin. Inni ara fil manami anni azbak fanzur ma za tara, me za ka ce? Qala, sai ce ya abati fa'al ma tu'mar, babana je ka aikata ma tu'maru. Sirrin magana na cikin maɗin nan. Wato maɗin nan fa, in ma an ce ka yi balangu da ni ne da kilishi, je ka yi kawai. Don shi ne sirrin maɗin nan, je ka yi if'al kulla ma umirta bihi. In dai ni ne bai ce oh baba ka je ka sake, ina fa jin mafarkin nan shedan ne fa, ka je ka sake duba. A'a, kawai if'al ma tu'maru. Yanzu kai a gidanku baban ka ya ce an ce in yanka ka, ba sai inda kafa ka take ka ba? Sai mu ce to ai kuma ai kai ma ba za ka kawo wannan misalin mutum, ai babu annabci a yanzu ai ko? Shikenan. Shi yasa masu cewa wai ai da an yanka Annabi Ismail to wallahi da duk dan fari sai an yi laye da shi, ƙarya ne. Kaga za ka sa dan fari a cikin tashin hankali kenan. Araftum? Saboda haka ya'ani inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Ma abota ilimi na cewa Ibrahim yayi mafarki alayhi salatu wassalam ɗaya, biyu har uku, ya san abin kawai khalas daga Ubangiji ne. Dama shedan baya wasa da annabawa, mafarkin su dahir ne. To shine yace baba ka aikata duk abin da aka umarce ka. Ya da ma umarni dan yace ma tu umar, abin da ake umartarka. Ni kuma ga tabbas daga wurina, satajiduni amma insha Allah min as-sabirin. Ka dubi ladabi irin nashi. Zaka tadda ni amma in Allah ya yarda cikin masu haƙuri. La ilaha illallah. A gani tare da da'a ce, amma ka yi da'a ma sai Allah ya ga dama fa. Shi yasa ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasita qul asa an Ya haddar har zuwa ƙarshe. Ka gani? Sai ce za ka tadda ni in Allah ya yarda cikin masu haƙuri. Ka iya cewa ai yau zan yi sallar dare, ba zan yi bacci ba. To amma ya kamata ka ce insha Allah, dan ba kai ke da kanka ba. Gobe zan yi sadaka, zan je duk majalisin da ake shan ruwa, zan kai musu koko da kosai, ai ina da kuɗi aljihu. Ka ce me? Kar ka yi ta wancan mutumin da na taɓa baku labarinsa ko? Wai wani mutum ne yana ya je samo jaka, sai ce da matarsa, wance, gobe zan je kasuwa in sayar da jakan nan mu samu abin cefa ne. Ta ce Allah ya kai mu, amma ka ce insha Allah. Insha Allah, ga jaka ga kasuwa ina gani, sai na ce insha Allah. Ku mata yi ba ku da kaji ba, ya rena ta, shine mai hankali ke. Ta ce ka ce insha Allah. Ya ce ke da Allah ba za ce ba. To Allah ba da haƙuri. Gari na wayewa ya ɗauki jaka ya je ya ɗaure, wanda ya fi shi so ya zo ya kwance ya sace. Ya zo zai yi hayaniya, aka lakaɗa masa kafirin duka. Ba kuɗi ba jaka, an haɗa masa gajiya. Sai koma gida yana sallama, matar ta ce waye? Ya ce insha Allahu mijinki ne, insha Allahu mijinki ne dawo. Wa ya gaya maka Borno gabas take? Ato ya faɗa girma da arziki yaƙi. Saboda haka ya ne satajiduni insha Allah me ina sabirin. Baba za ka same ni in Allah ya yarda. A nan ina so in ja hankalinmu, da harshen Hausa mukan yi kure. Kakan ji wasu na cewa in sha maka Allahu. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Babu inda aka ce ka ce wani in sha maka Allah, wannan ba daidai ba ne. Ko ka ji masu cewa saka Allah khairan, wannan ba daidai ba ne. Ka koma kan abin da yake daidai. Insha Allah ko wasu ko gwaninta ne sai a ce Allahu insha'a. Ka dai tsaya inda aka tsayar da kai. Alkhairu kullu alkhairi fi ittiba'i man salaf wa sharru kullu sharri fi ibtida'i man khalaf. Dukkanin alkhairi na cikin bin waɗanda suka gabata da alkhairi, dukkanin sharri na cikin bin gwalangwaso da karambani da bulkara irin ta 'yan baya. Satajiduni insha Allah min sabirin, zan yi haƙuri. To shine suka ce wannan haƙurin ne Allah ya ce innahu kana sadiqal wa'di wa kana yawwa, ya kasance mai gaskiyar alƙawari dan ya cika alƙawari. Nabi Ismail alaihi salam. Aya ta gaba.
فلما أسلما وتله للجبين.
Falamma aslama wa tallahu liljabin. Falamma, a lokacin da aslama suka miƙa wuya ga Allah. Kaga aslama anan wannan alif na ƙarshe ba aliful itlaq ba ne, a suna kiranta aliful tathniya, ko ba haka ba? Dan su biyu ne. Falamma aslama al-abu wal ibn, al-walid wal maulud, Ibrahim wa Ismail. Shi uba ɗin ya sallama kan umarnin Allah zai yanka ɗan shi, kuma yana jin son shi ƙwarai da gaske. Shi ma ɗaɗin ya yi haƙuri ya bi umarnin Allah. To shi ne Allah ce falamma aslama, lokacin da suka yadda, watallahu, har ya kifar da fuskarsa a ƙasa a kan goshinsa, zai yanka shi kenan. Yanda kake kifar da kan rago shine watallahu kenan. Ai watalla Ibrahimu Isma'ila liyadhbahu imtithalan li amri Allahi rabbil alamin alwahid alqahhar. To da Allah ya ga da gaske suke, jarabawa ta kai jarabawa ko? To malam sai taimako daga Ubangiji ya zo. Allah ya ce me?
وناديناه أن يا إبراهيم.
Wanadainahu an ya Ibrahim, sai muka kira shi. Allah ce sai muka ce ya Ibrahim, ma'ana dakatar.
قد صدقت الرؤيا.
Na'am,
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Kai, ka gaskata mafarki. Kaga ai a bacci ya gani, kuma annabawa Allah ya ƙara musu aminci, ai kaga suna samun wahayi ta fuskoki iri-iri, suna iya ganin mafarki kuma gaskiya ne. Yakan mala'ika kan zo ya bayyana gare su. Shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin wahayinsa kaga ai yakan ji kamar ƙararrawa, inda ka san irin landline ɗin nan, irin na da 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 mai ƙaran nan. Aisha ke cewa Allah ƙara mata da wannan shefi masa wahala, sai ga har yana tsatsafar da gumi ma misali a rana a yini mai cike da sanyi. Saboda haka mafarkin nan gaskiya ne, tun daga shi Allah ta'ala ce mai qad saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarki. Inna kadhalika najzil muhsinin, haka muke sakawa masu kyautatawa. Da yawa an kitsa labarai da yawa, an gane ko, cewa kaza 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 kaza, wasu daga ciki mun ambata. Allah dai ya faɗa nan gaba wa fadainahu bi dhibhin azim, an gane ko. Amma Allah ya ce da shi lalle ka gaskata mafarki, shikenan. Haka muke sakawa waɗanda suke masu kyautatawa. Da haka ne ake kiran Annabi Ismail az-zabih. Az-zabih wanda aka ba da shi za a yanka, kamar yadda baban manzon Allah Abdullah shi ma az-zabih ne. Shi yasa yake cewa ana ibn adh-dhabihain, ni dan waɗanda aka so a yanka su guda biyu ne. Tunda manzon sallallahu alaihi da jikan Annabi Ismail ne alayhi salatu wassalam, haka kuma dan Abdullahi ne dan Abdul Muttalib. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. An kifar da shi za a yanka, ya sallama. Allah ya kira shi ce Ibrahim ka gaskata, dama jarrabawa ce. Allah ka samu ci jarrabawar ka ya rabbal alamin. Aya ta gaba Allah ce me?
إن هذا لهو البلاء المبين.
Inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Allah da kansa ke jinjina abu din, yace kai lallai wannan shine bala'i babba. Ɗanka da kake so an ce ka yanka shi, aka ga bala'i ne ai. To kuma dama Allah kan jarrabi bayi. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna. Can cikin Baqara. Kaga wannan jarrabawa ce. Ya Allah, in ka jarrabe mu ka ba mu ikon haƙuri, ka ba mu ikon ɗaukan jarrabawa. Allah kar ka sa mu yi kuka kan abin da ka jarrabe mu don mu kauce ma haɗarin kai ƙaran Ubangiji. A'udhu billah. In mun samu kanmu cikin wannan haɗarin, Allah ka shafe ka yafe, saboda kai ne arhamur rahim. To ku dubi wannan jarrabawar. Ɗan da kake so a ce ka yanka, bacci khalas, ɗan ya yadda, kai ma ka yadda, me ya rage? Me ya rage? A nan wurin kissa da yawa ana cewa lokacin da za a yi yankan sai Iblis ya dinga zarya, aka ce je gaya ma Nana Hajara ai zai yanka miki ɗa. Ta ce to ai uban shi ne ai, ta shiga bani ko a gani ko. Ya je gun Annabi Ibrahim, nan ma aka kore shi, shine aka ce ya jefe shi. Shine fa ake cewa jifan shedan. Saboda a ina ne aka yi wannan? A daidai inda muke ainihin jifa ne ai, Amina nan aka yi wannan abu din. Mina in ka je. Wannan yasa Hausawa ke cewa jifan shedan. Har ma wani sai je yana ta zagi yana shedan wallahi ka cuce mu, wallahi sai na kashe ka. To ka gan shi ne? Har wani malami yana ba mu labari, kun san inda ake yin jifan nan shatale-tale ne ko? Ba shatale-tale ba kai, kamar dandamali ne, kamar dai kwano ne, tun daga jigo. Kawai wani mutum saboda jahilci malam sai jefa kan cikin wurin. Aka yi ta yin jifa can malam sai mutum ya fito, mutane kuma sai gudu suka ce wallahi ga shaɗan nan ya fito.
Wallahi jifa ya dame shi, gashi ne ya fito. To ka tsaya ka ga shedan sai gudu. To kaga dalilin jahilci ke. Saboda haka ana wannan bayanai, amma zahirin Qur'ani ga abin da muka samu da kuma abin da suna ta karantar da mu. Allah ya ce inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Aya ta gaba Allah ya ce me?
وفديناه بذبح عظيم.
Wa fadainahu, sai muka fanshe shi. Kalmar fadaina hu, yani fadainahu fi'li wani iri ne? Fi'li madi ne مبني على السكون لاتصاله بضمير الرفع المتحرك، أي وفدى الله. An gane ko? Hudin nan ai wa fadaina Isma'ila kenan. Sai muka cece shi, muka kuɓutar da shi bidhibhin azim, da wani abin yanka wanda yake babba. Shi ma na malamai sun rusa kisar da wasu ke cewa wai wannan ragon da aka yanka to dama an aje shi a aljanna, shine kuma aka kawo shi a duniya. To koya aka yi kuma ya zama rago a hannun kowa da kowa yana shi kaɗai misali? Shi ma wannan kissa ce kawai. Kullum a yi ƙoƙari iya iyawa wajen ba da ilimi, a yi abin da al'allamatul Albani ke faɗi, Allah ji kan malam, abin da ya kira da suna a tasfiya wa tarbiyya. Nusaffi al'uluma kullaha an shawa'ib ad-dakhila laysat asila, fa idha saffaynaha nurabbi al-umma ala hadha al-ilm al-musaffa. Ilimi a tace shi, a yi purification da kuma sifting, ma'ana tacewa. Abin da ya shigo hadithi wanda bai tabbata ba a tace, abin da ya shigo tarihi wanda ba gaskiya ba ne a tace, haka haka haka. To a gina al'umma akan ilimi tatacce, wannan kan ba ƙaramin manhaji ba ne. A tasfiya kenan wa tarbiyya. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Lokaci yayi ne? To bismillah, bismillah, bismillah.
وتركنا عليه في الآخرين.
Wa tarakna alaihi fil akhirin, mun bar ambato na gari ga Annabi Ibrahim fil akhirin, cikin al'ummar baya. Allah ya faɗa irin wannan magana dangane da annabi wa Nuh a baya in ba manta ba ko? Domin game da annabi Nuh ya ce walna zurriyatahumul baqin, sai ce wa tarakna alayhi fil akhirin. To haka shi ma annabi Isma'il, Annabi Ibrahim kai, Allah ya bar yabo mai kyau, domin kowa na cewa shi na Annabi Ibrahim ne. Yahudawa su ce nasu ne, Kirista su ce nasu ne, to ballantana mu. Walakin kana hanifan musliman, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasra, walakin kana hanifan me to shi yasa aqidar mu ana kiranta al-aqidatul Ibrahimiyya, the Abrahamic monotheism. Abrahamic monotheism, wato tauhidi ba Ibrahime. A wannan gaba ya kamata mu tsaya. Abinda muka faɗi daidai Allah ba mu ladansa, kuskure Allah gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.